Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai faɗakarwa da nishaɗantar da ku masu sauraro, wato tashar Sauƙi Media TV, wanda za ku saurari wannan littafi mai suna Gidan Cakwakiya, labarin gwanin mata, wanda ni jagorar shirin Nabilan Silabantin SNS nake gabatar muku.
A ɗakin Jana kuwa kwance take kan gado, ta cika ta yi fam, tana jiran shigowarsa saboda ta ji komai a gun Zinariya. Don Zinariya ce ta gaya mata saboda ta bata haushi har ce mata ta yi ita zai wa kishiya ba ita ba, don ita ta daina kishin man. Idan haka yau da ta karɓi girki ta tanadi rashin mutuncin da za ta yi masa, tunda ita bata kai wacce za a gaya wa za a yi aure a gidan ba. Da ya shigo ya kwanta kusa da ita, ya janyo ta jikinsa ya fara mata wasa, ta yi saurin ture shi tana faɗin, "Malam, kada ka taɓa ni, ka je ka taɓa wacce ka fi so, ko ka jira idan amarya ta zo sai ka taɓa jikinta, amma ba na ba." Ya san yadda murya ya ce, "Jana, mijin naki kike ture a shimfiɗa? Tsinuwar mala'iku kike so? To wallahi tun wuri ki tuba ga Allah, ki matso ki faranta min." Da tsawa ta katse shi da cewa, "Kai dakata malam, macuci mayaudari, ni za ka yi wa daɗin baki? To wallahi na fi ƙarfin iskancin ku maza. Har yaushe na zo gidan da za ka yi min kishiya? To ba zan lamunta ba." Ya yi murmushi ya ce, Jana kenan, kenan har kina da bakin magana? Kin manta kin ce ba za ki haihu yanzu ba? To ni kuma haihuwa nake so, kuma mamma tana so ta ga jikanta. Asali ma ita ce ta ce dole sai ne auren. Ita ta baka matar da zaka aura kenan? Munafiki, na ji komai. Ai na san ba gajeren madan bace ta baka yarinyar." Kawai ya fesa mata mari. Da sauri ta kama fuskar ta da ya mara, ta kufula tana faɗin, "Ni kamara man? Wato kuɗin faɗar kishiyar nawa ne ya zama mari? Allah ya isa na, wallahi sai na jaza maka masifa idan kai auren nan, sai na ƙona gidan nan. Komai ne miki Jana, ke kika ja, ba zan taɓa bari ki ci zarafin mahaifiyata ba. Kin san da cewar ina son ta a kaf faɗin duniya ban da tamkarta. In dai ba za ki fasa yi min rashin kunya da aibanta min mahaifiyata ba, wallahi hannuna ba zai daina kai duka jikinki ba. Kuma aure kamar na yi na gama, na zaci kin ce kin daina ƙaunata, to dole in kawo mai ƙaunata da za ta haifa min 'ya'ya. Kuma in kin fasa ƙona gidan nan, ke ba 'yar halaka bace." Ya tashi ya fice fu ya koma turakarsa, ransa a matuƙar ɓace. Da ya koma ɗakinsa kasa bacci saboda yana masifar son Jana, baya iya fushi da ita. Tana gamsar da shi sosai, ta fi Zinariya iya sanin wasu wasanni na aure kala-kala, ga ta da daɗi kamar zuma. Idan yana kanta har su ma yake tsabar daɗin sex da yake ji a jikinta. Shi yasa yake shanye wulakancinta. Ga ta jikinta kamar katifa, ga laushi ga santsi, tana gyara fatar ta sosai, komai ya ji a jikinta, ga iya soyayya, dan masan da take masa kaɗan ne. Cikin dare ya hau juye-juye yana riƙe mara, ba shiri ya fito ya lallaɓa ya shige ɗakinta. Ya kunna fitila ya ga baccinta kawai take hankali kwance. Gashi ta saka mayin kayan bacci masu bayyanar da tsiraici. Tuni ya haye kanta ya fara muzarta, yana aika mata masifaffen wasan da yake mata da yake firgita ta. Fingerin ya fara mata yana sassarfa da yatsansa a gabanta, yana tsotsar nononta yana fidda nishi. Ta so ta ture shi ta yi masa punishment, amma ina, ya taɓo mata gujiyar da ke cikin gabanta da ke riƙa mata kwanya. Take ta fara kai bori ya hau. Sai da ya hau sau uku kana ya kwanta a gefenta yana fidda numfashi. A lokacin 2n dare, tun 12 suke abu guda kuma ba su ƙoshi ba daga shi har ita. In ka gansu kamar wasu masoyan da ba su taɓa faɗa ba. Ta manne jikinta da nashi tana shafa kansa tana faɗin, "Hosh man, kana da daɗi, kana da baiwa man, filis mu koma ruwa." Na wawo yasin na gudu kafin na bar ɗakin sai da na waigo don kallon sai hango man nayi ya janyo ta yana ƙoƙarin komawa cikin rijiya ɗebo ruwa. Tunda na kashe musu wutar ɗakin na fece. Da safe kamar ba su faɗa ba, har da bata makullin mota sabuwa dal da take so ta sai irin ta dama da ta ganta a wani fim, jarumar ciki ta hau a Nigerian film. Aiko ta ringa tsalle tana murna, ta rungume tana faɗin, "Man, na gode, Allah ya sanya alkhairi a auren da zaka yi." Ya ta murmushi, burinsa kullum ya faranta ma Jana, yana masifar son Jana. Ita ma nata ɓangaren Gudaliya ya bata kuɗin da ya mata alkawari, ya kuma ce mata zai tsaya tsayin daka ya ga an kammala ginin nata da ƙarfinsa da kuɗinsa. Ita ma ta sa auren da zai albarka, ta rako shi har gun motarsa ya tafi gidan madan. An yi aure cikin kwanciyar hankali, an kawo amarya cikin kishiyoyinta. Da rawar kai Nur ta shigo, ta yi tunanin ko ta fi matan man kyau da komai da komai, sai jikinta ya sanyi a ranar da ta yi tozali da su. Duk yadda take ganin tana da shi sai da ta yi ƙasa da kanta, jikinta ya sanyi da ta ga yadda tsantsar kyau ke a gun Jana. Gudaliya ma ba laifi, dan in ta kwalliya sai ka kalle ta ka ƙara, ta iya kwalliya sosai. Da ya tara su a falo ya yi musu faɗin zaman lafiya, kansu haɗe kansu ba zai ɗauki raini ko a yi masa faɗa a cikin gida ba. Ya ce baya so su yi baƙin kishin nan na tsiya na wasu matan, kuma ya kafa musu dokar zaman babban falo da ƙofofin shiga sashen su ke a cikin falon. Ya ce lalle da safe a haɗu a falon a yi break tare, haka da dare ma su haɗa nan, yana son haɗin kansu fa.
Kowace ta na'am da batunsa. Zinariya ta ce, "Girki kwana ɗaiɗai nake so a yi fa man." Jana ta kalle ta da izza ta ce, "Ban aminta ba, saboda kwana ɗaya ya yi min kaɗan ni da man, saboda yadda nake da son sex na fi son kwana biyu. Don haka ba ke zaki faɗa ba, shi zai tsara wannan." Tana gama faɗin hakan ta ci gaba da daddanna wayarta, game take ta bugawa. Kafin man yayi magana har amarya ta magantu tsagera, "Ni a son samu na ma a ringa mana kwana uku uku." Kut bala'i. A tare suka kalle ta suna mamakinta. Dama amare na magana irin wannan zaman. Haba, no wanda suka ga kanta a buɗe mayafi a kafaɗa ranar da ake rufe kai in an kai amarya sun tafi. Jana ta ce mata, "Ke anya budurwa ce ke? Ko dai baki da ta ido ne da har zaki sa baki a irin wannan maganar? Ashe kin san komai kenan?" Zinariya ta ce, "Da alama bazawara ce, kin nuna kanki, don haka ba za mu yarda a yi miki sati ba, kwana 3 zaki da miji." Nur ta ce, "Wallahi ba ku isa ba, sati guda zan yi da shi saboda dal nake ban taba aure ba." Kafin su yi magana tuni Irfan ya ɗaga musu hannu ya haɗe fuska ya ce, "Ya isa, kowace ta tashi ta koma ɗakinta. Ni zan tsara komai, babu mai tsara min, kuma koma me ita ni zan yanke hukunci ba ku ba." Kowace ta tashi ta koma ɗakinta suna gunguni saboda ma suna ɗan shayinsa ne yasa suke bin umarninsa. Cakwakiya kenan, mu je zuwa dai. Amarya dai kama hannun ango ta yi suka shige ɗakinta, shi kuma kamar aka labi ta zuwi zuwi saboda Nur bata shigo ba sai da ta shirya. Gyara zama Irfan yayi yana kallon Mansur da murmushi kan fuskar sa ya ce masa, "Zaman mu da Nur mummunan zama muka yi, saboda na sha kama ta da kwarto a hotel, saboda Zinariya na sa mata idanu a gida, takan yi waya da maza sosai, sannan tana munafurta ta ta wani ɓangaren. Ka san wani ɓangare ne?" Mansur ya girgiza kansa yana fara'a shi ma dan labari ya ɗauko daɗi ba zai so a tsaya ba. Irfan ya ce, "Zan gaya maka, amma mu je mu yi sallah mu dawo." Kash, Mansur ya dafe goshi cikin takaici ya ce masa, "Amma zan so ka ƙara samun labarin Nur, in so idan mun da sallah sai ka bani na Laila." Irfan ya ce, "Ai abun da yawa, gara in mun dawo ka ji duka, saboda banda na Laila akwai labarin madan da zan baka, gwagwarmayar da ta sha na mahaifina da ya kasance dan tasha." Miƙewa da sauri Mansur ya yana mamakin jin wannan kalamin na Irfan. Ƙwarai ma kuwa dan tasha, saboda ya saka wa madan hawan jini, saboda sai da ta yi hauka tuburan a kansa, sai da aka kai ta gidan mahaukata saboda bakin cikinsa, kuma ta sha yin bari har ba adadi, ni kaɗai ne na zauna mata, shi yasa take bala'in sona, shi yasa ta zaɓi ta yi rayuwarta da ni kawai. Akan mahaifina da danginta sun ƙita sun kore ta, ta zaɓi zama da ni kaɗai, shi yasa kaga bana son ɓacin ranta. Mansur ya dafa kansa yana faɗin, "Amma zan so jin wannan mummunan labarin, to amma har labarin madan ya fi na Laila muni ashe." Irfan ya wani gajeren murmushi mai ciwo don mikin da ke ransa ne ya motsa har sai da ya goge wasu hawaye a kuncinsa, kana ya ce, "Labarin Laila yana da nasaba da na mahaifina saboda sun haɗu sun zama abu guda." Mansur ya ce, "Kamar yaya?" Irfan ya ce, "Eh mana, saboda Laila farkan mahaifina ce, amma in ka ganta a lokacin zaka ɗauka 'yar limami ce ko wani babban malamai, ita kanta kamilalliya ce mai sani da karatun Alkur'ani a kanta, amma sai ya zamo ta yi kyan ɗan maciji." Ya shiru yana sake goge hawayen idanunsa, kana ya miƙe yana faɗin, "Mansur, time ɗin sallar la'asar ya gota, kada magariba ta shigo ba mu yi la'asar ba, mu je mu da in ɗora maka daga inda na tsaya fa." A sanye Mansur ya bi bayan Irfan suka fita zuwa cikin masallacin kamfanin.
Ko da Irfan da Mansur suka dawo daga sallar la'asar, zama suka sake yi a cikin ofis domin ci gaba daga inda suka tsaya. Shi dai Mansur ya ɗaukanta sosai da son jin ƙarshen labarin, bai manta kuma inda aka tsaya ba, ya baza idanu da kunnuwa yana jiran cewar Irfan. Irfan ya gyara zama tare da fara faɗin, "Zamana da matana mun yi shi cikin so da ƙauna da kuma daɗi da rashin daɗi, domin kowace tana ƙaunata, sai dai kowace da mugun halinta. Ita dama uwar gida Zinariya na gaya maka sace-sace ne aikinta, in dai ta haɗa idanu a cikin bedroom ɗina da kuɗi sai ta sace, amma ban taɓa nuna mata na sani ba, kallonta kawai nake yi. Haka ita kuma Jana harkar banza da mata ne aikinta, wato lesbian. Ita kuma ta uku amarya Nur, mun yi aure ina son ta a dole tunda asiri ta yi min na aure ta, amma halinta yasa na tsane ta, halinta na halin bin maza. Duk yadda nake ba ta haƙinta, amma sai da ta haɗa mu'amalarta da mazan waje. Akwai rana da ta kama hanyar zuwa hotel sun yi za su haɗu da wani ɗan majalisa. To ashe Zinariya ta fito ta bi bayan ta bata sani ba, sai da ta ga inda ta shiga ta bi bayan nata har ta ga ɗakin da ta shiga a cikin hotel ɗin. Ta riƙe sunan hotel ɗin da lambar ɗakin, kana ta dawo gida ta yi min waya ta sanar min. Na girgiza matuƙa da jin hakan, kuma ban yi wata wata ba na fiki mota na je wannan hotel ɗin don ganin zahiri da idona. A ranar nan na gane wa idona bala'i, domin ina zuwa hotel ɗin da na faka motata na zarce reception, ban bi ta kan ma'aikatan ba, ni shigewa ta ciki suna ta min magana na gurin wani zuwa ma ne banza da su ido rufe cikin masifa da bacin rai na fara duba lambar ɗakin. Su kuma ganin haka yasa suka kasa yarda da ni suka biyo bayana. Da yake da tazara tsakanina da su kafin su iso gare ni har na tsaya a ƙofar ɗakin da na ga lambar ta daidai da lambar da Zinariya ta gaya min na kwankwasa. Ina jiyo ni cikin ɗakin yana tambayar waye. Gaba na faɗi jin muryar namiji ne, na ƙara tabbatar da lallai Nur tana tare da
Da namijin kenan. Ina buɗewa na zura kaina ciki domin sai da na bangaje shi ma yana ta faɗin waye ne, me nake nema. Haka ne masa banza na nufi kan gadon da na hangi Nuru ta bararraje ba kaya jikinta. Zindira wa uwarta da ubanta na tadda ta ga kayanta a yashi a gefe. Idon ta alimshe tana shan AC cikin nishaɗi take. Na daka mata tsawa, ai take ta buɗe idon ta ta tashi zaune a rikice. Gani na tsaya kanta ina wuce yasa ta ɗora hannu a ka ta kasa kuka bare ihu. Ta kalli alajin nata da ke tsaye bakin ƙofa, jikinsa na tsuma dan ya fuskanci ni din mijinta ne. Ni kuwa faɗi nake, Nur, dama ke mazinaciya ce ashe, abin da kike yi kenan har nake zaune da ke. Allah ya isa na, kuma kada ki dawo min gidana, na sake ki saki guda. Man kai ka karasa ba majiri ya kwashe ni dan bakin ciki da tashin hankali na faɗi a gurin asume. Ashe ganin na sume sa shi da ita suka salale suka gudu. Sai ma'aikatan nan da suka biyo bayana ne suka yi famun ruwa. Ganin na farfado na ga su Nur ba sa nan. Gashi mutumin ya ci lalas, ban hukunta shi ba yasa na haɗi wani abu mai ɗaci. Ashe ya ƙara suma ma ne a gurin. Sai security ɗin nan ne suka ɗauki waya ta, last call ɗina matata Zinariya ita suka kira suka sanar mata abin da ke faruwa. Tuni Zinariya ta karzo hotel ɗin a dan sahu, sai da ta zo ta sa suka saka na a mota ta, sannan ta jana a rikice ta kai ni gidan mata. Da yake kun san dai cewa Zinariya tun da yanzu tana da mota dole ta iya na haka, zuwa yanzu ta kware sosai da tuƙi. Madam ta ga tashin hankali ta saka shi a gaba tana ta kuka kafin isowar likitanta da ta kira. Zinariya ta ringa rashin sa, mam din faɗi take, na shiga uku son ka tashi ka daga mutu da kowa sai kai, wallahi ina son ka sosai son. A lokacin da likitan ya zo ya yi matuƙar ƙoƙari a kansa har ya farfado, ya bashi wani magani ya sha. Madam ta jashi jikinta tana shafa kansa tana masa sannu. Likitan da zai tafi ya ce a kula da shi kada a ringa bata masa rai. Madam ta yi masa godiya da yi masa alkawarin sending masa money a account ɗinsa, suka yi sallama ya tafi. Madam ta ce wa Zinariya, nan za ki tafi ki bar shi, ba zai koma wannan gidan naku yanzu ba sai ya huta, kada ku ƙara samun da lokacinsa bai yi ba. Wai ma meye mafarin lamarin ne? Zinariya ta karkace ta fara koro bayani don ta ɓata kishiyarta a gun surukar tasu. Babu abin da ta ɓoye har da ƙari akan lamarin tunda bata ga komai ba, duk da security sun gaya mata wani abin, ta kuma san mafarin abin tunda ita ce kanwa. Madan ta ji abin sosai a ranta, ta kuma ƙudurar aniyar sai ta gallaza wa Nur, ba za ta bari a sake ta ba yanzu. Irfan ganin madan na ta faɗa tana kumfar baki yasa ya ce mata, ki kwantar da hankalinki mam, ni kan ma na rabu da ita har abada, na gama zama da ita. Ta katse shi da sauri, ina ba yanzu ya kamata ka rabu da ita ba, ai yanzu in ta barka ta ci riba, sai ka mata ciki ta zama sakan hakan shine ka cuce ta kamar yadda ta cuce ka, ka da ita tun wuri. Ya ce mam, in kika ce haka fa to wata ran za ta iya ɗauko min cuta a waje ta kawo mana cikin gidan. Madam ta ce ai takunkumi zaka saka mata ta daina fita ko ina, sannan ke Zinaru ki ci gaba da aikin saka mata idon dan kada ki bar ta ta yi sakat. Zinaru ta hau gyaɗa kai ta yi na'am ita ma da maganar madan, kamar yadda shi ma Irfan ba yanda zai dole ya aminta da hakan. Sai da ya warke sati guda yayi a gidan madan, kana a ranar da za ta mai da shi gida sai ga Jana ta zo har gidan madan zuwanta na farko. Babu sallama ta tarar da madan a zaune a gaban Irfan tana ba shi shayi a baki kamar wani ƙaramin yaro. Tsaye Jana ta yi galala a kansu tana mamakin wannan gata da ake bashi, ita har fassara ta fara yi wa abin. Madam ta ɗauko tana kallon Jana da mamaki, ta shigo ba sallama kuma bata gaida ta ba. Shi ma Irfan kallon ta yake kawai ya kasa magana ma. Madam ta ce mata, ke kuma a gidanku ba a koya miki sallama da mutunta manya ba, ko baki san matsayina ba ne har yanzu? Jana ta farfara manyan idanuwanta ta ce, na san ki, na san wace ki, kuma sallama ban yi niyyar yi ba, ba dogon bayani na zo yi ba, zuwa ne na tambaye ki wai mun raba kwana da ke ne ko kin karɓe ɗanki? Tun da gashi na zo na ga a baki ma kike bashi ti ɗan gata, anya ko ba tare muke auren sa da ke ba? Kafin ta shiru har madan ta miƙe ta wanke ta da mari. Rike kunci Jana ta ce, ni kika mara kan na faɗi gaskiya? Madam ta nuna ta da yatsa ta ce, ki iya bakin ki yarinya, na fi ki bariki da rashin mutunci, kuma ni ba kanwar lasa bace, yaro kuma nawa ne, zan iya sawa ya sake ki amma ba yanzu ba, sai kin wulaƙanta kin koma mara mun ruwa, wallahi baki isa ba gajiyar banza mara mut. Kau kau ta ji saukar yatsun Irfan a fuskar ta yana nuna ta ce, ki iya bakin ki akan mahaifiyata, yanda kika rena naki iyayen to ni ban rena na ba, ba kuma zan bari ki rena su ba. Jana ta dafa gurin tana murmushi ta ce, kai kauce, wani iyaye gare ka banda uwa mara kamun kai, gajeren banza, ka bar mu mu masu uwa da uba mai magana, ai dan mace ne kai, kuma zuwa ne na ji ta riƙe ka ne, ko kuma mu tattaro kayan mu mu dawo ta ba mu daki mu ma. Ya dafa kansa yana son Jana halinta irin wannan ya tsana, ya buɗe baki da niyyar sakinta, madan ta toshe masa baki tana faɗin, kul kada ka fara, ba yanzu ba, ban shirya ka sake ta ba, lokaci na zuwa. Kawai sai zauna yana kukan bakin cikin abubuwan nan, ji yake ina ma bai aure ba, ya zauna haka a rayuwarsa.
To masu sauraro, bara mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ku Ku dai ku danna mana subscribing, liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora.
A cikin wannan zazzafar tasha mai suna
Sauƙi Media TV.
Ku dai ku danna mana subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada, wanda aka fi sani na da Nabilan Silop Antin SNS.